Da ai Karkasara.
To Hafsa, ga ki a harkar industry, kuma ke shahararriya ce ba ta baya-baya ba. Za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin ki kaɗan domin mu ji daga bakin ki.
So, ni dai a garin Kano aka haife ni. Na taso a garin Kano, amma ban ƙara girma a garin Kano ba. Na girma a Adamawa, a can wani gari da ana kira Michika. A nan na fara yin karatu na, so daga baya sai na dawo Kano. To da na dawo Kano, a nan na ci gaba da karatu na, inda na yi secondary school a Kura. Bayan na gama Kura, na je JS3, na dawo nan Emphatic, inda na kammala secondary school nawa. To daga nan kuma sai na wuce Legal, inda na je Legal na yi Islamic law. So daga baya kuma, inda to kasan halin rayuwa haka dai, tun da dama ko lokacin da na yi Islamic law din dai gaskiya ba shi nake so ba, na fi son harkar lafiya da sauransu. So a lokacin da ban samu wannan admission din ba, to shi ne ya sa sai na haƙura da na fara yin Islamic law din. To bayan kuma na gama yin can, sai Allah ya sa kuma na zo na ƙara na samu admission a nan, wanda can ɗin ma dama diploma ne na yi, nan ɗin ma sai na zo na ƙara yin diploma a harkar lafiya kenan. Ina kan yi ma yanzu hakan nan.
To abin zai bada mamaki, wasu suna kallon ku 'yan industry ba ku fiya riƙe harkar ilimi ba, kun fi kallon abubuwan da kuke yi. Hafsa, me ya ja hankalinki wajen riƙe ilimi haka?
Ai ni gani nake ma a nawa ilimin ban yi komai ba, saboda gaskiya mu gidanmu suna yin karatu sosai. Don yanzu haka ma a gidan ni ce kaɗai ba ni da digiri gaskiya. Su suna tsayawa su yi karatu sosai. Kuma harkar industry nan da ake cewa ba a so a yi ba, mutum baya tsayawa ya yi karatu, yana yi gaskiya daidai gwargwado. Ka san harkar namu ne akwai busy. Wani yanzu wata rana idan na shiga busy din, wallahi makaranta a wurin suke yi da ni, saboda wani lokacin zaka gani kana zaune, za a kira ka a ce ka zo gari kaza, za ka so ka tafi gari kaza. Ko da nake a yanzu ne ma bana ma dan yin tafiye-tafiye, ko ni bana zama dan bana kwana 3 a Kano, zan yi tafiya. To haka harkar industry take. Wani lokacin da ba sa samu shine wani ba zai iya ya ce zai haɗa biyu ba, a yi karatu ga sana'a. Wani suka ga ya fi ƙarfi kawai a harkar waƙa, tunda dama majority dai ba jahilai ba.
Hafsa, me abin sha'awa a cikin harkar industry?
Ai suna da yawa abin sha'awa a ciki. To ni dai gaskiya abin da yake burge ni nan, ina gani din kasan kwa da ra'ayin shi, ga an fito ana ɗan yin raye-rayen nan da sauransu. Don ko lokacin ina secondary school da na gaya maka, ni yar Hausa club ce. Yawwa, ni na samu aini tun a farko-farko, ni yar Hausa club ne gaskiya. To kuma da na zo ni ina na gama ma na fito kuma sai na ga ina so gaskiya abin so ne, saboda ka san kowa da yanayi da abin da yake so a zuciyar shi. To ni gaskiya ina son harkar fim, tunda da na yi fim ai.
To amma kin ga wani kwakwaran abu bayan kin shiga wanda wannan abin zai iya zama miki wata hujja ta ƙara riƙe aiki?
Sosai.
Kamar me?
Hujja wanda zai sa ni in ƙara son harkar fim ko makamancin wani abu. Eh to alhamdulillah, duk abin da mutum yake nema game da harkar fim ko waƙa, ni ma na samu daidai gwargwado. Allah ya rufa mana asiri, ko in ce ya rufa mana asiri. Haka ne, rayuwa ne da yake canjawa, kuma Allah yana so a kowane lokaci idan rayuwa ya zo maka a yanda ya zo ka karɓa. Tunda ai kaga kowa da yanda ya sani da fim ya sani, bai sani da waƙa ba. Haka ne, yauwa. To kuma dama ni ko a lokacin da nake yin fim, dama ni ina yin waƙa, tunda duka biyu na koya. To bayan na je ni na yi aure na dawo, kawai na ga tunda na samu challenging da harkan fim din ne a gidan auren da na ce, kawai sai na ce to bari in haƙura da fim, kawai in zo in ci gaba da yin waƙa na.
Wane irin challenge kika samu?
To.
To, na game da 'yan uwan miji, gaskiya na Suna kasan mutane da dama suna ganin masu yin waƙa ko fim ɗin iska ne.
Kamar yaya?
Wanda kuma abun ba haka yake ba. Fim, mutane su gane, da waƙa sana'a ne. Kuma ba harkar da za a ce ba ɓata gari a ciki. Kowane irin sana'a ne. Kuma duk wanda ya shigo masana'antar mu ba zai taɓa cewa shi ɗan iska ba ne ko wani abu, saboda mu ma masana'antar ai bata bari a iskanci a cikin ta ba. Sai dai ka fita waje ka je kai. Haka ne?
Na'am.
Kuma in sun san kai ɗan iskan ne ma, wallahi ba za a yi tafiya da kai ba, sai dai kuma idan ka fi ƙarfin su, ƙarshe kora ce. To, na samu challenge akan idan mun yi ɗan abu da kaɗan da su za su ringa ce mun karuwa ce. Ni karuwa ce, ni menene menene, in ce musu to me abin karuwanci wanda mutum yana fim neman kuɗi kuma mutum yake yi. Kowa da yanayin sana'ar shi.
Amma Hafsa, an ce wani sa'in in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sau. Akan ji daga cikin ku, kukan fito ku 'yan industry ku ce harkar fim harka ce gurɓatacciya, harka ce da ake yin wasu abubuwa na rashin tarbiyya. Shin haka ne?
Gaskiya ba haka ba ne. Abin da na fuskanta da irin wayannan kalubalen, yayin da mutum ya danganta da hannun da mutum ya je. Tunda ba zai yiwu a ce gaba ɗaya a ce an yi kuɗin goro ba, ko ba gaskiya ba? So abin da ya sa mutum ya je wani hannun da ba da gari ba, dole komai zai iya ya faru.
Me ake kira kantawaye?
Wallahi ka bani dariya. Eh to, kan tawaye wa'yansu a misali wata za ta zo tana so ta shiga fim, za ta shiga hannun wanda mayaudari ne ko makamancin wani abu. To idan ta shiga zai ringa cewa zai haɗa ta da wani ko ya haɗa ta da wani, suka ga a nan ne yake samun yaudaranta har a kai abun da ba shi kenan ba. To shi kenan suka ji ta
Kamar ya abin ba da ba shi kenan?
Eh to, ya ji lalata mata rayuwarta. Amma magana ta gaskiya, ba a cikin mu wa'annan mutane suke ba, saboda ya danganta da inda ka ji ko gidan da ka ji.
Kwana-kwanan nan mun ji ɗaya daga cikin 'yan wa'annan masana'anta ta Kannywood wanda suke shirye-shirye tana cewa ita ba za ta iya barin 'yarta ta yi harkar fim ba. Shin ba kya ganin wannan ya yi kamanceceniya da irin kalubalen da kuke magana?
So ra'ayinta ne wannan. Wai Allah akwai abin da aka mata ne bata ji daɗin shi ba ko makamancin wani abu da sauransu. Shine yanzu ai kaga kamar ni, mutane da dama ma suna ɗauka bana nan ko na yi aure, saboda me? Lokacin da kake so ka yi abu, suna ai na samu tunda na yi shi, ba wanda bai sani ba, da ganin har ina ne ba inda ba a sani ba. Amma ne akwai lokacin da yake zuwa a manta ma da kai ko a cikin industry ɗin ne. Kamar ni a yanzu kaga ai baya na ja, kuma ba tare da kowa ne ya sa ni na ja baya ko makamancin wani abu ba, saboda me? Akwai dalilai na da suka sa ni na ɗanyi bayan, na ga hakan ne ya fi dacewa da in tsaya a yanda nake a yanzu nan haka da sauransu. Amma ita wai Allah wani ra'ayinta ne daban ko wani ƙalubalenta daban da ya zo a kanta take tunanin cewa ita ba za ta yi fim ba. Amma ai ban ga laifi ba dan ta ba ita ta yi fim, tunda ita ma tana yi.
To, Hafsa, a wannan gaba mu dan mai da ke baya kaɗan. Kin ce kina yin harkar waƙoƙi. Kafin mu taɓa waƙoƙi, wani fina-finai ne wanda aka san ki da su?
To, kamar fim ɗin baya dai wa'inda masu kallon mu za su iya ko su tuna ne, ai kaga tsofaffin fina-finai ne su, ban sani ba ko za a iya a tuna a zo a tuno. Amma kaga last film ɗina da ne aure shine Iko, wanda aka yi shi akan na zo daga Lagos. Ko sannan irin su Taraliya ne, Gidan Iko ne, Wasiƙu da sauransu dai. Gashi nan dai wa'inda dab da zan yi aure ma wa'innan dai duk muka ɗan yi su.
Waƙa kuma, wace waƙa ce ta fi shahara a tare da ke wacce ta fi ɗaga sunanki?
To, waƙoƙi da yawa suna nan da yawa, amma kaga waƙanka, waƙan kanka wanda wani zai kira ka ka yi amshin shi ba waƙanka ba ne, kuma ka san haka. Ba zan yi alfahari da wannan ba, saboda ba waƙa na ba ne. Waƙanka da ka yi shi kai naka ne, na kanka ne da sauransu, shine kake amsa sunan shi waƙanka. Amma wanda zai kira ka yi mai amshin waƙa, wannan ba waƙa.
Masu kallonmu, kuna tare da shirin Daga Kannywood, wanda muke tattaunawa da manya-manyan jarumai waɗanda suka shahara Suka yi suna duniya ta san su. Kan haka muka gayyato Hafsat Karkasara, wacce ƙwararriya ce a ɓangaren waƙa, sannan ƙwararriya ce a ɓangaren amshi, kuma ƙwararriya ce a harkar fina-finai. Don haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu daga wannan kafa ta Kunnen Gari, inda za ku iya samun mu a Facebook, TikTok, YouTube, Instagram da kuma website. Matuƙar kana bibiyar wannan kafofi na sadar da zumunta, za ka same mu. Hafsa, a cikin tattaunawar mu a baya mun ji inda kika shahara a harkar waƙoƙi. Hafsa, ko za ki ɗan gaya mana wasu waƙoƙi ne mallakinki domin masu kallo su ji?
To, mallaki na, ai kaga album ɗin ma ya ɗan kwana biyu ne, amma muna nan muna shirin sa, za mu da shi sabo. Yanzu idan Allah ya ba mu iko, ina nan lokaci ne ma da ban samu ba, don kwanaki da na je Freedom haka da Dala. Na musu alƙawarin ma za a yi abin da ya shaf shaf haka, so na ɗan samu matsala ne ba a yi aikin ba. Amma muna kan yin aikin insha Allah. Eh to, waƙoƙi na mamallaki wanda na san nawa ne ba na wani ba ne kana. To akwai kamar wanda nake cewa, ko ba sai dai na raina.
Yana da kyau masu kallo su ji irin launin karinki.
To akwai wacce ita dai gaskiya ta tsaya mun, inda a lokacin da na fita daga gidana in ya ɓata min rai sosai. A kanta na fara zuwa na fara yin waƙa. Nake cewa, wayo da wayo ni Hafsa, Hafsa ina yin kuka, ina zubar da hawaye na akan batun aure na.
Ni har ma kin fara sa ni ƙwalla. Hafsa, wannan waƙar shahararriya ce, kuma waƙar nan ta fita ta shiga zukatan mutane. Ya kika ji da al'umma suka karɓi wannan waƙa taki?
Eh to, gaskiya na ji daɗi sosai, saboda wa'yansu sun ta damuna ma suna magana in yi haƙuri, duniya ne dama abun haka yake, zan zo in samu wani wanda ya fi shi insha Allah. Kuma haka dama abin yake. To ni ma lokacin kuma dan da damuwa da damuwa, amma kuma da na bawa Allah komai shikenan, komai ya zo ya ƙare.
To kawowa yanzu Hafsa 'ya'yanta nawa?
Ɗana guda ɗaya.
Hafsa ta yi wani auren?
Ban yi ba. Ina kan hanya. Muna sa rai za mu ce.
To yanzu kai tsaye idan muka ce Hafsa a kowane lokaci tana da wani tsayayye, mun yi gaskiya ko kuma a'a, kowa ma yana da hanyar zuwa?
To fa. Kar fa ka taro match.
Ban gane match ba. Da sani ko 'yan wasan ƙwararru ne.
So, gaskiya dai magana ta gaskiya ban tsayar ba.
Kai tsaye?
Gaskiya.
Har wanda na ƙarfen na rodin ne in ya gani ya san cewar.
Eh to, ai tsayarwa kai magana, ban tsayar ba gaskiya. Ina nan dai ina gwaji in ga inda Allah ya sa, saboda me ina so idan na riga na yi wannan aure na yi shi ne na ƙarshe. Ba na so in ƙara in fito, na fi so in mutu a ɗakin mijina.
Kwanan nan muka ji wani shahararren ɗan wasa yana magana shi fa, shi da matarsa, shi fa, shi auren ma zai haƙura, shi fa aurensa na kaza. Shin Hafsa, ya harkar taku da haka 'yan industry?
Na dai gane. Na san wa kake so ka ce. To gaskiya ba wai haka ba ne. Ka gane? Ai mu ma mata, magana ta gaskiya muna da laifi. Magana ta gaskiya muna da laifi. Ba zan iya cewa mun laifin gaba ɗaya akan maza yake ba. Tunda abunsa damuwar nashi ai akan matan ne. Kuma wanda na zauna da shi ai. Mun yi zaman salfa da shi. Na san waye shi. Zan kusan ce maka ma yana koyan aiki ne ma ina koya. Lokacin ina tare da mai dawayya. Yawwa, a lokacin muka zauna da shi a Shamlat. Mutumin kirki ne.
A yadda na san shi, amma ban sani ba ko ya canja. Amma magana ta gaskiya, mutumin arziki ne, mutum ne da yake iya zama ma da kowa. Wanda magana ma na san bata dame shi ba. So ka san akwai mata masu fitina. Wanda mutum fa aka ce mai ɗaki shi ya san inda ke mishi yoyo. Ba zai yiwu a ce komai a ce laifin shi ba ne. Ba yadda za a yi ka auri mata in kana son ta ne ka iya auren ta. Kamar kuma za ne ma wani zubin za a ce in kuna da wani abu akan mace, kuna iya auren ta, in kun gama abun nan ku sake ta. To magana ta gaskiya, yana samun ƙalubale, ba wai ina kare shi ba. Akwai ƙalubale da ya ɗan samu game da mata. Magana ta gaskiya.
Wani irin ƙalubale?
Eh to, tun da kaga har ya fito yayi magana akan mata, an fa taɓa shi. Magana ta gaskiya. Idan ba a taɓa ka ba kamar kai ne, ba yanda za a yi ka fito ka ce kaza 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 kaza. Saboda na san mu mata. Akwai shedanci fa, magana ta gaskiya. Musamman kuma mutum da yake harkar industry, harka ce ta mata. Dole matarsa fa sai ta yi haƙuri. Kuma mata ka san da kishi ne. Wata ma kawai ɗan ganin ka za ta yi ɗan yi wata mu'amala, shi kenan kishi zai shiga, zargi ya shiga. Wanda zai zo mutum ya ta ciwa mijinsa mutunci da sauransu, ana yi ai. Ba kowa ne zai ɗauka ba. Magana ta gaskiya, yana ganin kina ƙarƙashin shi, ki zo kina taka shi ko kina mai rashin mutunci, ba zai fahimta ba. Dan ni a duk abin da yake yi bana ganin laifin shi. Saboda idan ma shi yana da laifi, su ma suna da laifi, ba zai yiwu a ce duka laifin na a gurin mutum ɗaya yake ba. Ya kamata a duba.
Muna godiya Hafsa, wani saƙo zaki ba 'yan industry?
To fa. To, ni dai saƙona na ƙarshe da zan iya in ba su shi ne. Amma ina so mu ɗan yi magana guda ɗaya.
To.
Saboda kar ya ji maganar da na faɗa ya ce to ko ni har ga Allah zuciya na akwai wanda nake so, kuma ta san ina son sa. Amma ba zan taɓa furtawa da cewa ina son sa ko a makamancin in gaya wa duniya ina son sa ba, waɗanda nake tare da su su gudu. Ai magana ta gaskiya ce da kai magana aure.
Wannan Hafsa riga ba wuya ce.
A'a, da wuya wallahi.
To wa za a sawa?
A'a, ni na san wanda zan sawa.
Na mai rabo ne kenan.
Na mai rabo ne, amma zuciyata ni shi ta tsaida.
Wane ne?
A'a, ba zan faɗa ba. Shi dai nake so, amma ba fa ce sauran ma ba na son su. Dan ni gaskiya ba wai ina kula mutane ba ne ko da yawa ko makamancin wani abu da sauransu, amma dai kowa akwai inda zuciyar shi ya fi karkata. Haka ne?
Haka ne.
Kana so ka samu mutum mai hankali kamulalle wanda idan ka kauce hanya ma zai iya ɗora ka a hanya. Haka ne?
Masha Allah, haka ne.
Irin haka nake so.
Haka ne.
Wanda idan ba ne ba daidai ba shi zai zama to yana saita ni. Yawwa, ba wanda zan saita ba.
Ba kan ta ce ba kenan.
Eh.
Hafsa, kai tsaye, duba da yanayin filin namu a wannan lokaci ya karkare. Kafin mu yi sallama, me burin Hafsa?
So, gaskiya ni dai a yanzu magana ta gaskiya burina in yi aure. Shi ne babban burina. Allah ya bani miji na gari wanda zai iya da ni. In zauna da shi lafiya shine babban burina gaskiya. Dan magana ta gaskiya, kaga rayuwa yana tafiya. Lokacin mace da namiji da akwai bambanci. Namiji zai ta yin abun shi shekara da shekaru baya samun wani abu damuwa. Amma mace yayin da tana girma tana yin hankali da sauransu. Haka ne? To ni ma gaskiya a yanzu dai na fi son in ga na yi aure ina ɗakin mijina.
To, a tashar Kunnen Gari ke tare da ke a daidai wannan gaba da muke tattaunawa a cikin shirin Daga Kannywood. Shirin da kan gayyato manya-manya da kuma ƙanana na shahararru waɗanda kuma suke neman shahara. Muna godiya, fatan wani lokaci za mu sake gayyato ki, da fatan za ki amsa mana.
Insha Allah.
Masu kallon mu, duka-duka nan za mu ja labulen shirin namu na wannan rana, sai kuma wani lokaci za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon shirin da yardar Allah. Kunnen Gari TV ke lale marhaban da ku a kowane lokaci masu kallon.